نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda ita ce rana ta 28 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1437, wanda wannan shi ne ya yi daidai da ranar 2 ga watan 8 shekara ta 2016, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darussalam da ke nan yankin Wuse 2 a babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba, wato hotuna na rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan 'yan uwa ba mu mance ba, a satin da ya gabata mun ji tarihin babban sahabi Albara'u Ibnu Malikin Al'ansari. A yau muna tare da Thumamatu Ibnu Uthalin. Thumamatu Ibnu Uthalin, shafi na 57. Thumamatu Ibnu Uthalin, an gani? يضرب الحصار الاقتصادي على قريش. يضرب الحصار الاقتصادي على قريش. ثمامة ابن أثال shine mutumin da wato ya buga alhisar, takunkumi al'iƙitisadi, takunkumin karayar arziki wa Ƙureshawa. A tarihi Thumamatu yana cikin waɗanda suka kafa wa Ƙuraishawa takunkumin karayar arziki. Kamar yadda ka sani, ana yaƙi ta ɓangaren jini da jini, sannan akan yi yaƙi na ɓangaren tattalin arziki. An fahimci wannan ko? Kamar yadda yau Turawa suka kama mutane da haka ɗin. Shi wannan Sumamatu ɗan Usalin, fi sanati as-sadisati lil hijrati, shekara ta 6 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shekara ta 19 da aiko manzon Allah. Azamar rasulu salawatullahi alaihi ala an yuwassika nitaqa da'awatihi ila Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya himmatu akan ya faɗaɗa da'awarsa, wato ya faɗaɗa faɗin tausi'u da nitaq, tsawo, ya faɗaɗa tsawon da'awarsa, da'awarsa ta wuce inda take, ta je inda bata je ba. Fakataba thamaniyata kutubin ila mulukil arabi wal ajam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya rubuta wasiƙu guda 8 zuwa ga sarakunan Larabawa da kuma sarakunan Ajamawa. Jama'a, mun gane wannan? Ai mun ji irin wannan bayani a baya ko lokacin da aka tura wurin su Kisra da sauransu, in ba mu mance ba. Ya rubuta wasiƙu guda 8 zuwa ga sarakuna na ɓangaren Larabawa da kuma Ajamawa. In aka ce Ajamawa, duk wanda ba Balarabe ba, Bature ne ba ajame ne, ba Haushe ne ba ajame ne, duk wanda ba Balarabe ba. Wa ba'atha biha ilaihim, manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika musu da waɗannan wasiƙu, ya da'uhum fiha ilal Islami, A cikin waɗannan wasiƙu, manzo sallallahu alaihi wasallama yana gayyatan waɗannan sarakuna zuwa ga musulunci. Wa kana fi jumlati man katabahum, cikin waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ware musamman ya rubuta musu wasiƙa don su musulunta, Thumamatu ibn Uthalin al-Hanafi. Akwai Thumama ibn Uthalin al-Hanafi. Kaga daga jin al-Hanafi ka san ya fito ƙabila ɗaya da wa Musailamatul Kazzab. Muna gane karatun? Tayi. Wala garwa. Malam ya ce ai ba mamaki. Fa Thumamatu qailun min aqyalil arabil fil jahiliya. Fa Thumamatu qailun, Thumama da kake ganinsa wani irin jagora ne, babba ne, mai faɗa a ji, shine ƙailu. An fahimta ko? Wanda ke da faɗe a ji shi ake ce ma ƙailu a larabci. To shi Thumama ɗan Uthalin ƙailun min aqyalil arabi, na daga cikin masu faɗe a ji a cikin larabawa a lokacin jahiliya. Wa sayyidun min sadati bani Hanifa, shi ma shugaba ne, babba ne a cikin manya-manyan Banu Hanifa. Almarmuqina, 'yan koli-koli, 'yan sama-sama. Kenan yanzu muna tarihin babban mutum. An gane wannan ko? Muna kan tarihin basarake, ɗaya daga cikin sarakunan larabawa. Tunda kaga an yi aike wajen Kisra saboda me? Babba ne. An yi aike wurin Kaisar saboda me? Babba ne. To cikin waɗannan wasiƙu takwas da aka ware don manyan mutane, Thumama ɗan Usalin yana daga cikin waɗanda aka ware musamman aka kai masa. To kaga ai babba ne. Wa malikun min mulukil Yamama, ɗaya ne daga cikin sarakunan yankin Yamama. Allazina la yu'sa lahum amrun, waɗanda ba a saba masu umarni, idan suka ba da umarni to bi ake. Talaqa Thumamatu risalatan nabiyyi alaihi salatu wassalam bizirayati wal i'rad. Thumama ɗan Usalin ya karɓi wasiƙar manzon Allah a cikin ƙasƙanci, wato ya ƙasƙantar da ita, wal i'rad, da kau da kai. Irin karɓar wulaƙanci shine ziraya, karɓa ta wulaƙanci, haka yi wa wasiƙan manzon Allah. Wal i'rad, da kau da kai. Wa akhadhathu al izzatu bil ithmi, girma da yake da shi ya jefa shi cikin laifi. Jama'a muna gane wannan? Ganin shi babba ne sai ya jefa shi cikin laifi. Fa asamma udhunayhi an sama'i da'awati al-haqqi wal khairi, ya kosa hannu ya toshe kunnensa daga sauraren kira na gaskiya da kiran alheri. Thumma innahu rakiba shaytanahu, bayan duk wannan ma da ya aikata ya ƙi sauraren abin da manzon Allah ya aiko, banda wannan ma ya hau kan dokin shaiɗaninsa. Fa agarahu, tunda ya hau dokin shaiɗan, ka kosan shaiɗan zai mai zai wato zai tuntsarar da shi. Shaiɗan sai ya ruɗe shi. Wani irin ruɗani? Bi katli rasulillahi, bi katli rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cewa kai tunda wannan ya aiko min wasiƙa, ni ina babba amma ya aiko min irin wannan wasiƙa, to ba wai na ƙi kaɗai ba, sai na kashe shi. Jama'a mun gane wannan? Shaiɗan ya ruɗe shi cewa tabbas ya dace ya kashe manzon Allah. Wa wadi da'awatihi ma'a, yayi ƙoƙarin birne da'awan manzon Allah tare da manzon Allah. Jama'a muna gane wannan? Ai kaga kusan duk wanda ke ƙoƙarin kashe malami so yake ya dishe kiran wannan mai kiran wannan malamin. Shi kuma musuluncin nan a lokacin da kake faɗa da shi a lokacin yake koli koli. Ba sai na yi dogon misali ba, kalli America, su fita waje faɗa da musulunci, musulunci na cinye su cikin gida. Jama'a muna gane wannan? In dai za a yi da'awa, in dai za a karantar da al'umma, in dai za a ba da dukiya inda ta dace, to za a wayi gari musulunci cikin ruwan sanyi ya cinye garuruwa. To shi wannan abin da ya ɗauka wa kansa, wa ya kawo addinin? Manzon Allah. To bari ya gama da shi, ya birne shi, ya binne da'awar. To fada'a ba ya tahayyana al-fursata lil qada'i ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tafi yana neman fursa, dama, ya samu wata 'yar dama lil qada'i ala nabi, Saboda ya gama da manzon Allah. Kullum abin da yake hange, ta ina zai bullo ya gama da manzon Allah. Hatta asaba minhu ghirratan, wata rana ko sai ya samu sa'ar manzon Allah. Ghirra shine cikin rafkana, manzo sallallahu alaihi bai san da shi ba. Ai kaga wanda yake so ya kashe ka ko yake neman ka da sharri, shi yana kulla maka, kai baka sani ba, yana nan yana maka abin nan. Ka lura misali da asalibun kashe Sheikh Ja'far da Sheikh Muhammad Awwal Albani, kaga duka ai su suna harkar gabansu ne ai. A lokacin da mai kashe su yana nan yana mitin yau, yana mitin gobe, da abin da zai yi saboda neman me ya samu sa'a ya ga ya raba su da duniya. A irin tunaninsa ya ci gaba, bai san ya raba su da wahala ne ba, saboda shi ai bai san addini ba. To kaji, don haka wata rana sai ya sa'an manzon Allah ya same shi, ya samu dama. Wa kadat tatimmul jarimatu shana'a, kaɗan ya rage wannan mummuna aiki ya samu cika. Laula anna ahada a amami Sumamata sana'u an azmihi, ba dan ɗaya daga cikin baffannin shi Sumaman ya hana shi ba, ya samu dama kawai kashe manzon Allah zai yi. Wannan baffa na shi ya ce kul kul da kanka, ko ba komi ɗan dangi ne, kuma ba za su ƙyale ka ba. Ina fata mun gane wannan. Shi Balarabe yana da wani abu, ko da baya shiri da ɗan uwansa, in ka taɓo ɗan uwan shi to ba zai ƙyale ka ba. Waɗannan Larabawan da kake gani yanzu galibi photocopy ne. Ina ba ta fahimta. Zuciya irin ta Balarabe ta gasken gaske, su sun ma rasa wannan. Allah ya sauwaƙe. To kaji, don haka wannan baffa na shi ya ƙoƙarin katange shi, ya hana shi, wato an azmihi, daga niyyarsa, fi akhir lahza, wato a lokaci na ƙarshe dab da zai aikata wannan aiki, wannan baffa nashi ya kange shi. Lakin na Sumamata idza kana qad kaffa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kasance Sumama ya ƙyale manzon Allah, yanzu ya haƙura daga kashe manzon Allah, fa innahu lam yakuffa an ashabihi, ai bai ƙyale sahabbansa ba. Ko na tsallake? Ina to afwan, lalle wannan layi ban gan shi ba. Fanajjallahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama min sharrihi, sai Allah cikin ikonsa ya kuɓutar da annabinsa daga sharrin wa? Daga sharrin Sumama dan Usali. Lakin na Sumamata, sai dai shi Sumama, idza kana qad kaffa an rasulillah salawatullahi alaihi, idan ya kasance ya haƙura ya ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa innahu lam yakuffa an ashabihi, to fa bai ƙyale sahabbansa ba. An fahimci wannan? Yanzu ya tashi daga kan manzon Allah ya koma kan sahabbai. Haythu ja'ala yatarabbasu bihim, ta yadda ya koma gefe yana kafa musu tarko iri daban-daban, hatta zafira bi adadin minhum, har sai da ya samu sa'an adadi mai yawan gaske daga cikin sahabban manzon Allah. Wa qatalahum sharra qitlatin, ya musu wani irin mugun kisan gilla. Wasu adadi mai yawa ya samu ya kama ya musu kisan gilla. Fa ahdara nabiyyu alaihi salatu wa salamu damahu, sai manzon Allah ya ce to duk inda aka gan shi shi ma aka kashe shi. Manzon Allah ce daga yau na halatta jininsa, duk inda aka gan shi a gama da shi. Abinda mutane ba sa kallo, wa ya fara? Har kullum idan za a yi hukunci a kalli abin da mutum ya ba a kalla wanda ya fara, to ba yadda za a yi a samu adalci. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce albadi'u azlamu. Manzo Allah ce wanda ya fi kowa zalunci shine wanda ya fara, wanda ya fara tsokano fitina, azlamu, shi ya fi zalunci, in ji manzon Allah. Don haka ya samu adadi mai yawan gaske ya musu kisan gilla. Manzon Allah ce to mun halatta jininsa. Wa a'lana zalika fi ashabihi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya sanar da wannan cikin sahabbansa, ya ba da sanarwa cewa duk wanda ya ga Sumama a gama da shi. Lam yamdi ala zalika tawilu waqtin, ai ba a daɗe ba da ba da wannan sanarwa ta cewa me a gama da Sumama, hatta asama Sumama ibn Usalin ala ada'il umrati, har sai da Sumama ya ɗauki niyya zai je yayi umara. Wace irin umara? Umarar jahiliya. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka malakta huwa ma malaka.
An gano wannan ai, irin ta suke yi. Ya Allah, baka da abokin tarayya sai wani guda ɗaya wanda shi ma naka ne, kai ka mallake shi da abin da ya mallaka. Akwai dai abokin tarayya kenan. An fahimci wannan ko? Idan mutum ba ya da addini sai ka ga kamar hankali ma ba ya da shi. Shi da kansa yana tufka da warwara saboda me? Ba ya da asalin da yake ɗaukan magana daga wurin. Don haka ya yi shirin umara. Fantalaka min ardil Yamama, ya taso daga garin Yamama, muwalliyan wajahahu shatara Makka, yana mai juyar da fiskarsa zuwa garin Makka domin can ake umara. Wa huwa yumanni nafsahu bitawafi hawla al-ka'bati, yana buratawa ransa wani irin guri na samun daman yin ɗawafi a ina? A Ka'aba. Wa dhabhi li asnamiha, idan ma ya gama ɗawafin har yanka zai wa gumaka a matsayin me? Ya kawo ƙurban, neman kusanci ga gumaka. Wa bainama ko wa baina kana Sumamatu fi ba'd tariqihi qariban min al-madinati. A lokacin da Sumama yake bisa hanya da ta biyo da shi kusa da garin Madina, zai yanko ta gefen garin Madina. Nazalat bihi nazilatun, sai wata ƙaddara ta faɗa mai, wata mai afkuwa ta faru gare shi. Lam taqalahu fi husban, bai taɓa kawo wannan tunanin a ransa ba. Abinda ba ya tsammani kwatsam, yadda yake tsammanin manzon Allah bai san ya wuce nan ba. Abin da ya ɗauka wani mutum ne da ya fito kawai ba ya da mutane, bai san yana da zaratan maza da manzon Allah ya musu training, ya ba su tsarin yadda ake tafiyar da security, gaba ɗayan yadda ake tafiyar da tsari na tsaro. Duk mai neman ƙarin ilimin tsarin tsaro ya karanta musulunci. An fahimta ai, ba sai ka tare yawan sojoji ba da yawan 'yan sanda, a'a, tsaron abu kaɗan za a yi sai tsaron ya samu, sai a zanna lafiya. Ai shekara ɗaya Umar yayi yana alƙalanci zamanin Sayyidina Abubakar, yana khalifa. Alƙali ya ce kai wannan aiki daga yau na yi ritaya. Ce saboda mai? Ce to ina cin albashi bana aiki. Shekara guda ba wanda ya kawo ƙarar wani. Eh? Amma yanzu kullum an ɗaga shari'a saboda yau ana so a shari'a 20, saboda ƙarya ce ake yi. Ga gaskiyar amma sai a ta juye-juyen ƙarya har a waye gari wanda suke shari'a su mutu. Wani abin da ya gaya nan. Manzon Allah yana da kyakkyawan tsari da ya kawo wa duniya na tsaro kowane ɓangare. Manzo sallallahu alaihi wasallama bai bar shi ba sai da ya saka wani tsari a wannan ɓangaren. Kaɗan daga cikin wannan tsari. Zalika anna sariyatan min saraya rasulillah salawatullahi alaihi. Wannan ko ya faru ne kasancewar ɗaya daga cikin bataliya, sariyatan min saraya rasulillah, irin bataliya yaƙin da manzon Allah bai je ba ya tura, to ana kiran shi sariya. To akan tura wata bataliya ta fita. To wata bataliya daga cikin bataliyoyin da manzo sallallahu alaihi yake da su, kanat tajusu khilal diyari, sun kasance suna zagayawa a gefen garin Madina. A diyar wato jam'i ne na gari. Khawfan min an yatruqa al-madinata tariqun. Dalilin da yasa suke wannan kewaye suka raba kansu, yau wani da wani za su fita, gobe wani da wani za su fita, saboda tsoron kada wani mai kawo hari ya kawo wa garin Madina hari. Ba wai komawa za su yi kaɗai suna gadin manzon Allah ba, ta yadda sai an kawo mai hari su samu su ƙwace shi da ƙir'a'a. Idan harin ya zo tun daga nesa sun tare shi. Allah ya sa muna fahimta. Kaga duk illolin da aka yi mana haka ne. Ai duru ma zamani haithu dara, inda zamani yayi kuma ku bishi. Bai yiwa muna da manya-manyan malamanmu na musulunci da manyan sarakunanmu da manyan masu mutunci cikin mu, mu ƙyale su kawai tun daga 'yan ta'adda an samu da mutanen wofi. To mu ma sai mu yi irin na zamani. Ina fata mun gane wannan. A ya zamanto ko ina ana da kula, ana da sa ido. Yaro ƙarami dan shekara 10 zuwa dan shekara 15 da ka zo bai gane ma bai kalle ka tas zai ba da sigina cewa wannan akwai ayar tambaya akan shi, a sai da za a yi da shi, sai a sai da za a yi da mutum. Amma a waye gari mun zauna kara zube, mu ga masu imani, Allahu akbar, haka Allah ya so. To kaga waɗannan, kai ka kai imanin waɗannan? Wannan fatin farko farkon al'amari fa, lokacin ma 'yan ta'addan ba irin na yanzu ba ne. Da sai an zo da wuka, yanzu ko daga nesa ma za a iya harbe mutum. Wannan tsari yana da kyau mu ɗauke shi jama'a, darasi ne wannan. Muna kuma karatun nan don mu ɗau darasi. An samu wata bataliya ta koma gefen garin Madina, aikinsu shine mai Ba da tsaro saboda kada wani sharri ko wani mai neman Madina da sharri ya faɗo garin Madina. Aw yuriduha mu'tadin bi sharrin, ko a samu wani ɗan ta'adda, mu'tadin ɗan ta'adda ya nufi garin Madina da sharri, don haka suke kare garin. To wannan kewaye da suke yi sai aka yi karon batta, fa asarati sariyatu Sumamatu. Waɗannan mutane da suke kewaye na gadi sai suka kama Sumama, tarab suka cafke shi. An kama wanted ko? Ina ya kamata Sumama ya wuce? Lahira. Tun da dama an ce da an gan shi a yi mai a gama da shi, to yanzu an kama shi. Wa hiya la ta'rifuhu. Al'amarin Allah a cikin su gaba ɗaya ba wanda ya san waye ma Sumama ɗin. Su dai sun kama shi ba su san wane ne ba. Kaga ai da rige-rigen me rige-rige za a yi na kace-kace da shi, kacace shi za a yi, to ba wanda ya san shi. Allah da iko yake. Wa atat bihi ila Madina, wannan runduna sai ta kawo Sumama garin Madina. Wa shaddatu ila sariyatin min sawaril masjidi, aka ɗaure shi a jikin me, a jikin fila daga cikin filas na masallaci, ginshiki daga cikin ginshikan masallaci. Muntaziratan an yaqifa nabiyul karimu sallallahu alaihi wa sallama bi nafsihi ala sha'anil asir. Wannan mutane suna jiran manzo sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa. An fahimci wannan ko? Ya zo ya dubi wannan ɗan bursuna, wato ya dubi al'amarinsa ya gaya za a yi da shi. Sarki ya koma ɗan bursuna. Wa an yi amura fihi bi amr, wato bi amrihi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ba da umarnin yadda za a yi da shi. Kaga biyayyar sahabbai. Walamma kharaja an-nabiyyu alaihi salatu wa salamu ila al-masjidi, a lokacin da manzon Allah ya fito masallaci, wa hamma bid-dukhuli fihi, ya sabura zai shiga masallaci, ra'a Sumamata marbutan fi sariyati, sai ya ga Sumama a ɗaure a jikin wannan ginshikin masallaci. Faƙala li ashabihi, sai manzon Allah ya ce wa sahabbansa, ya ce a tadaruna man akastum, shin wai kun san kamun da kuka yo? Kun san wanda kuka kama? Faƙalu suka ce la ya Rasulallah, ce ya manzon Allah ba mu san wanda muka kamo kowane ne ba. Faƙala sai ce haza Sumamatu bin Uthalin alhanafi, wannan shine wanda muke nema, Sumamatu dan Uthalin alhanafi, wanda muke neman nan to shine kuka kamo gashi. Da kunnensa yana ji ana faɗansa. Yana ji ana faɗansa, ai ya zo hannu. To amma manzo sallallahu alaihi wasallama kirarin da Allah ya mashi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah ba dan zubar da jini ba ne. Allah ya ce ba mu aika ka ba sai rahama ga duniya. Manzon Allah rahama ne ga duniya. Don haka ma yayi mana addu'a ya ce duk yadda aka samu fitsararru a cikin mu kada Allah ya halakar da mu gaba ɗaya, kowa a bari ya je ya tarar. Amma luwaɗin da ake yanzu da an mana faja'alna aliyaha safilaha, zinar da ake da an gama da mu, tauye mudu da muke yanzu ya fi na zamanin Annabi Shu'aibu. An gane ai irin galatsin da ake wa Allah yanzu. To amma manzon Allah ya roki Allah cewa ya ƙyale mu kowa ya taho ya tadda. Kaga manzon Allah rahama ne. Mun fahimci wannan ko? Allah ya ce ba mu aika ka ba sai dan ka zama mai rahama. Sannan Allah ya mai wani kirari, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kana kan wata irin ɗabi'a mafi girman ɗabi'a, mafi kyawun ɗabi'a. Don haka ya ce fa ahsinu asarahu, ku kyautata mashi ɗauri. Bai ce ku sake shi ba, ku kyautata mashi mai ɗauri, wato bi ma'ana bursunan da za a sa shi ya zama ɗan bursuna ne da ake mutunta shi. Thumma raja alaihi salatu wa salamu ila ahlihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama bai shiga masallaci ba, nan take ya koma gida. Wa qala, ya ce ijma'u ma kana indakum min ta'amin, duk abincin da ke gidan nan kakaf, lafiyayyen abincin da kuke da shi ku tattaro shi. Wa ba'athu bihi ila Sumama, ko wa ba'athu bihi ila Sumama bin Usale, abinci mai kyau ku tattara a kai ma wancan ɗaurarre Sumama ɗan Usale. Thumma amara binaqatihi an tuhlaba lahu fil quduwi war rawahi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni na musamman, ya ce wannan taguwa tawa Taguwa ta kaina da safe da yamma a tatsi nonanta a kai mai ya sha. Sallallahu alaihi wasallam. A kai mai ya sha. Ai kaga mu kanmu abin ya ba mu mamaki. Dan in ra'ayinmu ne mu ɗin nan a gama da shi kawai. To haka ma ra'ayin sahabban yake. In ka bi sauran littafai, nan take aka fidda ta kubba za a yi bandarsa, za a yi rige-rigen sare shi. Manzo Allah ce a'a, kuma kyautata mashi. Gida ku aiko da abinci lafiyayye, ku ba shi abinci na ƙwarai. Sannan wannan taguwa tawa a tatso da safe, a tatso da yamma, kai mai sha nono. Wa an yuqaddima ilaihi labanuha, a ɗauki nonon taguwar a bashi. Wa qad tamma zalika kulluhu qabla an yalqahu ar-rasul salawatullahi alaihi aw yukallimahu. Duk wannan an yi wannan aikin ne kafin manzon Allah ya je su yi fuska da fuska da shi. Shi manzon Allah bai ji ya mashi magana ba. A'a, abin da ya fara tura mashi saƙo, manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mai bambancin musulmi da arni. An gane wannan? Shi manzon Allah bai ji ya ce mashi ƙala ba, amma alkhairin manzon Allah ya isa gare shi. To kaji wannan zai nuna ma wani abu. Tun kafin manzon Allah ya gan shi, tun kafin ya magana da shi. Thumma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama aqbala ala Thumama. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci Thumama ta yuridu an yastadrijahu ila al-islami. Manufar manzon Allah kada wanda ya shiga wuta. Yana nufin an yastadrijahu, ya jawo hankalinsa ila al-islami, zuwa ga addinin musulunci. Wa qala, sai manzon Allah ya ce wa Thumama, ma indaka ya Thumama, me labari ya kai Thumama, me zaka ce, me labarinka? Faƙala ce indi ya Muhammad khairun, a yanzu kan ya Muhammadu ban da wata magana sai ta alheri. Ai mun ji magana shi ta jiya, mun ji magana shi ta yau. An gane bambanci? Ya ce fa in taqatul taqatul zadami, tabbas idan ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi, ma'abocin jini wanda ya taba maka jini. In dai ka kashe ni to ka kaso wanda ya cancanta a kashe shi. Wa in tun'im, idan kai man ni'ima ka sake ni, tun'im ala shakirin, to fa kama mai godiya, za ka ga godiya. Ina fata muna gane wannan. Kaga Balarabe da iya magana, ya san cewa a sake shi to ni'ima ce aka yi mashi. Ya ce idan kai man ni'ima ka sake ni to ka yi ni'ima ga ɗan godiya. Wa in kunta turidul mal, idan kuɗi kake so, fasal tu'ta minhu ma ita, tambayi a baka duk abin da kake so na kuɗin fansana, dan mun tara kuɗin da za a fanshe ni. Kai ko na Bahaushe ce dan wasu ma ya rawa bare dan makiɗa ko? Ai kaga sarki ne ai, to a ce sarakuna ba su da. Yace in dukiya kake so a baka. Fatarakahu Rasulullahi salawatullahi alaihi, sai manzon Allah ya ƙyale shi bai ce komi ba. Yaumaini ala halihi, kwana biyu yana nan ɗaure, yana shan nono, yana cin abinci, ba dai ba a ce mai komi. Yi utalahu bi ta'ami wa sharabi, kawai abinci ake kawo mai ya ci lafiyayye, abin sha lafiyayye. Wa yuhmalu ilaihi labanun naqa, ana nan ana ta kai mai nonon wannan taguwa. Thumma ja'ahu, a rana na uku sai manzon Allah ya zo. Faqala, ya ce ma indaka ya Sumama, yau menene labarinka ya kai Sumama? Ƙala ya ce laisa indi illa ma qultu laka min qablu, ban da wata magana sai wadda na gaya ma da can. Fa in tun'im tun'im ala shakirin, idan ka taimaka ka sake ni to ka saki mai godiya. Wa in taqatul taqatul zadami, idan ka kashe ni to ka kashe wanda ya cancanci kisa. Wa in kunta turidul mal, idan dukiya kake so, fasaltu ta minhu ma ita, tambayi a baka duk abin da kake so to ka sa a baka. Fatarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ƙyale shi. Hatta idza kana al-yawm tali, sai wa Shagari, ja'ahu, manzon Allah ya sake dawo mashi. Faqala, ya ce ma indaka ya Thumama, ba ni labari ya kai Thumama, me labarinka? Faqala, ya ce indi ma qultu laka, maganar da na gaya ma dai ita shi. In tun'im tun'im ala shakirin, wa in taqatul taqatul zadamin, wa in kunta turidul mala, A aqaituka minhu ma tasha. Wannan an fassara. Faltafata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila ashabihi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya dubi sahabbansa wa qala, ya ce atliqu Thumama. Manzo Allah ce ku kwance shi, ku sake shi. Fa fakku withaqahu wa atliquhu. Ku kwance daurin da kuka yi mai, ku sake shi ya tafi. Aba. Ai ba mu da yan talla ne, gafata malam. A ce wannan addinin namu shine na yan ta'adda? Wannan faɗan ta'adda ne da ko a kafirin duniya ya san wannan ya cancanci kisa. Ko ba haka ba? A su kafiran wanda ya kisa ba su ƙyale shi. A su kafiran da suke faɗa da musulunci.
A maimakon sanda suka kama Saddam su musu irin wannan.
A'a, su wannan ai ba su da ai ba su ai duk wanda suka samu kafiri kafiri ne. An fahimci wannan ko? Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kufru millatan wahida. Duk wanda yake yaudara kansa ya tsaya yana yin classification na arna, shi din ne bai da hankali. Kafiri kafiri ne. Manzo ce kafirci hanya ce guda ɗaya tak, ba kuma addini biyu, addini guda ɗaya ne. Ba a cewa addinin musulunci addinin kiristanci, a ƙarya ne. Addinin musulunci kadai. Inna dina inda Allahi al-islam. Ko ɗazu karatun da muka yi da yara kenan islamiyya, inna dina inda Allahi al-islam. Saboda kada yaran musu tashi suna cewa addini biyu. Wanda yake cewa addini biyu akwai kahirci cikin wannan. To kaji, to wai shi so yake a zauna lafiya. Ba zai zauna lafiya da kai sai radda kace ka bar musulunci. Haka Allah ya ce walan tarde ankal yahudu walan nasare hatta me tattabi'a millatahum. Ai an gama. Duk kwanar da zaka inda gidanka zaka ka gama ƙone kwana ina ka nufa. Don haka kawai ka shafa kanka lahiya. Manzo Allah ce ku sakai ya tafi. Gadara Sumamatu masjidi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sumama ya tattara ina shi ina shi ya bar masallacin manzon Allah. Wa maza ya tafi hatta idza balaga nakhlan fi hawashil Madina. Sai da ya kai wajen wata bishiyar dabino a nan gefen garin Madina, ƙariban minal baƙi, wurin yana kusa da baƙi'a. Ai ba sai na ta magana kan baƙi'a ba, makabarta ce yanzu kusa da masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Fihi ma'un, a wannan wuri akwai ruwa. Anakha rahilatahu indahu, ya zo ya ɗaure taguwarsa a jikin wannan dabino. Wa tatahhara min ma'ihi, yayi tsarki da wannan ruwan. Fa ahsana tuhurahu, ya kyautata tsarki. Thumma ada adarajahu ila almasjidi, ya juyo da akalarsa ya dawo masallacin manzon Allah da kansa. Fama in balagahu, yana isowa masallacin manzon Allah, hatta wa kafa ala mala'in minal muslimin, ya tsaya a taron musulmi, taro mai yawa na musulmi. Wa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzon Allah ya siye shi. To kaji, ya siye shi. Idfa billati hiya ahsan. Idan wani ya bata ma ya saba ma, Allah ya ce kai ka maida da wadda take mafi kyau. Bai ce ka maida da mai kyau ba, a'a, idfa billati hiya ahsan. Me zai biyo baya? Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka samu wanda tsakaninka da shi akwai adawa, ka annahu waliyun hamim, zai koma kamar wani makaunacinka ne, masoyinka ne na kud da kud. Saboda me? Ka nuna mashi bambancin kai da shi, kai din kai ne, shi din shi ne. Mai littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na wato a Sheikh Muhammad Al-Amin ibn Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, yake cewa shayatinul jinni fa inna shayatinal ins, shaidanun mutane, ƙarƙashin wato yana fassara wato akan abin din a'udhu billahi minash shaitan, ce shaidanun mutane su ana iya wato kauce ma sharrin su ta hanyar kyautata musu. Mutumin da kake yawan kyautata mashi zai zo ya zama naka. Amma shaidanin aljani to ba yadda ka iya da shi sai da zikiri. Maganinsa kawai addu'a. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ba inda ya ban mu face ya ba mu zikiri. Ba irin wanda ake tsalle ana faɗowa ƙasa ba, a'a, ba shi ba, original zikiri ingantacce. In za a shiga gida, Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kaga ba hayaniya bare ka tsorata gidanka. Idan zaka fita, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ko ba haka ba? Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika ana adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In bayi zaka shiga, gani bayi. In zaka shiga masallaci, ba wanda cika cewa annal masajida lillahi. A'a, wannan yan biɗa ke cewa haka. Wa annal masajida aya ce, amma wa ya ce ka cewa annal masajida? Manzon Allah ya koya mana abin da zamu faɗa. Yanzu ya rage naka ka samu liman anjima. Yawa, don haka ba wani zikiri face manzo Allah ya koya mana zikiri. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sauka a daji, zai ce yana neman tsarin Allah ga duk wani abin da yake wannan guri na aljani da duk wani halitta, maciji, kunama, duk sai ya kira sunan, sai ya ce ya Allah ka tsare da su gaba ɗaya. To duk wannan addu'a ta manzon Allah ba taimaka ba, ka je ka ɗauko ɗinɗime miyar laya ka ɗora a wuya. Allah shirya da mu. Jama'a, Sumama ya musulunta, alhamdulillah. Tunda ya musulunta, ya aka kare? Thumma tajaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa qala, ya fuskanci manzon Allah ya ce, ya Muhammad, ya kai Muhammadu. Wannan mun yafe mushi, bai samu karatu ba, yanzu zai shigo makaranta, da bai ce ya Muhammadu ba. Wallahi ma kana ala zaharil ardi wajhun abghadu ilayya min wajhika. Yace ya kai Muhammad, wallahi duk bayan ƙasa ba fiskar da bana ƙauna irin fiskarka. Rashin ƙauna, ba wanda bana ƙauna irin fiskarka. Shin tunda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ya taba aikata mashi wani mummuna abu? Kar ka tambayi me yasa wane yake kinka. Wata ƙiyayya ba dalili sharri ne da bala'i irin na shedan. Kaga mutum yana kinka, kai dalilin ma ya taimake ka ya gaya ma dalili. Shi ya jahilci dalilin, kai ma ka jahilci dalilin. Shi yasa za ka ga yau mutum ya je ya kashe mutane. Na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kashe masallaci guda ko coci guda ko kasuwa guda, duk ya kashe mutane. Shine manzo sallallahu alaihi wasallama ce zamanin ƙarshe zai zo kashe-kashe yawa. Shi kanshi wanda ya kashe bai san dalilin kisan ba, shi ma wanda ya kashe bai san ya aka ba, ya dai ga kansa kawai ya je barzahu, an kashe lahira. Ya aka yi? Sai dai ranar tashin alkiyama a fayyace. Ƙiyayya mara dalili, ka ji irin wannan magana. Ya ce a duk bayan ƙasa ba wata fiskar da ba na ƙauna irin fiskarka. Wa qad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kullaha ilayya. Ya ce yanzu kam fiskarka ta wayi gari ita ce ahabbal wujuhi kulliha, fiskoki gaba ɗaya, to ba fiskar da nake ƙauna irin fuskarka ya manzon Allah. Wa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ma kana dinun abghada ilayya min dinika. A dubban ƙasa ba addinin da nake ƙi irin addinin nan naka na musulunci, ina ƙinsa. Fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya. Yanzu kan an waye gari addinin ka, duk wani addini a bayan ƙasa, addinin ka na fi ƙauna fiye da shi. Wa wallahi, ina rantsuwa da Allah, ma kana baladun abghada ilayya min baladika. Wallahi ba garin da nake ƙi irin wannan madinan nan taka, ba garin da nake ƙi irin wannan gari. Fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya. Yanzu kam madinarka, garinka shine garin da na fi ƙauna a kowane gari a duniya. Thumma ardafa qa'ilan, tunda yana bayani, ardafa qa'ilan, sai ya ɗora akan zancensa. Yace laqad kuntu asabtu fi ashabika daman. Yace ya rasulullahi, ban manta ba, na ma ɓanna sahabbanka, na zubar da jininsu. Faman ladhi tujibuhu alayya, yanzu me kake wajabta min in yi tunda na zama naka daga yau? Barnar da ta wuce na riga na san nayi. Faqala alaihi salatu wassalamu, sai manzon Allah ya ce, la tathriba alayka ya Thumama, ba laifi a kanka, ba wani zargi a kanka. Fa innal islam yajubbu ma qablahu. Musulunci yana kwashewa, ya kankare, ya wanke duk abin da aka yi kafin sa. Wa basharahu bil khairi alladhi katabahu Allahu lahu bi islamihi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ce ina maka bushara, akwai alkhairai da yawa akan wannan musulunci da ka musulunta, zaka samu alkhairi da yawa. Fambasatat asariru Thumamata wa qal, nan take farin cikin Thumama ya shimfiɗu ya bayyana. Wa qala, ya ce wallahi la usibanna min al mushrikina adha'afa ma asabtu min ashabika. Yace ya rasulullahi, ina maka rantsuwa da Allah, la usibanna min al mushrikina, Sai na ji wa mushrikai kafirai, sai na ji musu ciwo ninkin ba ninkin yadda ne wa sahabbanka. Wala ada'anna nafsi wa saifi, da sannu zan ɗora kaina da takobina, bi ma'ana makamaina, wa mamma'i, da duk sojojin da ke ƙarƙashina, fi nusratika wa nusrati dinika, wajen baka gudunmuwa da ba addininka gudunmuwa. To kaji, da sannu zan zama naka. Sun maƙale ya ce, ya Rasulallah, ya ce, ya manzon Allah, inna khailaka akhadhatni wa ana uridul umra. Wannan ma bai mance shi ba. Ya ce, ya Rasulallah, sojojinka nan ba dawakinka ba, duk da sojojin na haye da dawakin, amma na nufin sojojinka sun kama ne a lokacin da na ɗauki harama za ni umara. Fama za tara an afal? To yanzu na dawo almajirinka ya Rasulallah, menene umarnin da kake bani? Kai jama'a, mu da aka haifa a cikin musuluncin nan, mu ne 'yan tauriƙiƙi. Idan kaga mun dawo muna sauraron musulunci, mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, mun ga ba inda za mu yi. Mutane suna da biyayya. Duk wanda za a ɗora mai aure, za ka ga biyayya ga limami da yaƙe da bin sa a hankali ya samu a bashi matar. Inda liman ya wajjaha shi, to malam gafata, yana nan yana bin liman, domin ya san bai iya ɗaura ma kansa sai liman ya ɗaura mai. Eh, haka muke biyayya ga limami tunda za a bani mata. Idan aka yi wa mutum mutuwa a raba shi da gawar, yana nan yana bin liman, yana bin malam sau da kafa, mutunci mutunci, girma girma. Amma idan ya tashi yin wani aiki na rayuwarsa, to liman shi da banza duk ɗai. Na fata ana ganewa. Eh, dan ma kai ba malamin islamiyya ba ne. Wasu sai na ga nan ba na gaya muku me plus na ɗauka, malam yanzu haka mun yi tafiya muna wuri kaza, mun taho da yara. Ƙarshe in ka je makarantar boko a rubuta laita cewa za a yi tafiya, duk da yake ma ba a tafiya lokacin karatu tunda an ba da maƙudan kuɗi. In ma ta kama an je an ba da leta da abin nan. Idan mu ba mu mutunta addini ba, wa zai mutunta shi? Idan mu ba mutunta limamanmu ba da shugabanninmu na addini, wa zai mutunta su? Daga wata ƙasa wai yana gaya wa malam ya yi tafiya. Mu ɗin dai. To kaji, yanzu fa ya musulunta, ya ce, ya Rasulallahi, yanzu ya kake so za a yi? Kuma wanda ya kamata ya zo da girman kai shi ne wanda yake da asbabu na girman kai, dalilan girman kai, ko dai mai dukiya ko mai mulki, ko ba haka ba, ko mai wani abin da zai sa, ko mai ilimi da sauransu. Amma yanzu wani za ka gani talauci ba ya da kokobo fa, amma yana numfashi da ƙyar. Numfashin ma yana ga yafi ƙarfin ya yi shi da ƙyar da ƙyar. Kaka wanda ya numfashi da ƙyar ka ce ya magana, in ka ce ya magana, in ya gaya ma kalma ɗaya sai ya huta. Kai, shi yasa duk wanda ya samu tarbiyyar musulunci sai ya zauna lafiya. Musuluncin nan ya mai da sarakuna da 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan masu kuɗi suka koma bayan Allah da duniya ke son koyi da su mata kasa. Bari kada in yi karatun kafin karatun ƙila da na ɗauko amma ɗan Yasir. To amma da yake ƙila za mu faɗa kan shi, bari kada in yi karatun kafin karatun, yanzu mu je wannan ɗin mu gane shi. Thumama sarki ya koma almajirin manzon Allah. Faƙala alaihi salatu wasalam, sai manzon Allah ya ce, imdili ada'i umratika, ba zan hana ka ba, je ka yi umararka da za ka yi, walakin ala shir'atillahi wa rasulihi, sai dai irin umarar da za ka yi ba irin waccan bace, akan shari'ar Allah da manzonsa. Na fata an gane wannan ko? Wa allamahu ma yaqumu bihi min almanasik, nan take manzo sallallahu alaihi wasallama ya koya mashi yadda zai aikata umara. Maza Thumamatu ila gayatihi, to Thumama dai ya tafi zuwa ga me? Zuwa ga gayarsa zai aikata umara. Hatta idza balaga batna Makka, sai da ya kai tsakiyar garin Makka, cikin gari, wa kafa yujaljilu bi sautihi ali, yayi tsaye yana faɗe da sautinsa maɗaukaki, ƙa'ilan yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe. A cikin tsakiyar garin Makka.
Fakana awwal muslimin ala zaharil ardi dakhala Makkata mulabbiyan. Tabbas shi ya rubuta tarihi. Shi ne musulmi na farko wanda ya fara shiga garin Makka yana labbaika Allahumma labbaika. Shi ne musulmin farko. Kai ka isa? Inda ke da gunki sama da 300 a ajiye a ɗakin Ka'aba, ka je kana ce musu labbaika Allahumma labbaika, ai ko ka sha kashi. Sami'at Quraishin sautat talbiyati, Quraishawa suka ji wannan talbiya ba irin tasu ba. Fahabbat mughdabatan maz'ura, suka taso a fusace, maz'uratan a firgice. Wastallati suyufa min aghmadiha, nan take aka zaro takubba daga cikin kube, kowa ya zara takobi, wane ne ke mana wannan yanzu mu aika shi lahira? Wattajahat nahwa sauti, kowa ya tinkari inda ya ji wannan sautin. Litabtisha bi hadha alladhi iktahama alaiha arinaha, don su gama da wanda mutumin nan da ya faɗo musu cikin kogonsu. Asalin arin shine kogon zaki. To ana siffanta Makka da kogon me? Kogon zaki, saboda me? Ba ta shiguwa ga musulmi. Kamar dai kai yanzu a ce ana buƙatar ka je ka shiga kogon zaki, ina ganin dai sai dai in kai sallama da iyalanka a haɗu a filin alkiyama. An fahimci wannan ai, amma ba wanda zai gwada kogon zaki. Walamma aqbala alqawmu ala Thumama, a lokacin da mutanen suka tunkaro Thumama akan su yi mai su gama da shi, rafa'a sautahu bit talbiyati, maimakon ya ji tsoro ya kasa sai ya ƙara ɗaga murya, labbaik Allahu, ya ƙara ɗaga murya. Wa huwa yanzuru ilaihim bi kibriya'in, yana musu kallo na isa da nuna musu cewa fa ya isa, shi fa babba ne. In ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to mu je. Fahamma fatan min fitiyani quraishin an yurdiyahu bi sahamin, nan take aka samu wani matashi daga cikin matasan kafiran Qurayshawa ya himmantu zai jefe Sumama wato da abin harbi, kwari da baka ko an yurdiyahu bi ma'ana ya yarda shi, ya jefe shi da kwari da baka. Fa aka zo ala yadaihi, nan take dattawa suka kama hannun shi suka riƙe, bari yaro. Wa qalu, suka ce wai hak, ai nan hada shi suka yi ai. Eh, ce bari, wai haka kai canka ya kai yaro, a ta'alamu man haza, ka san wane ne wannan mutum? Innahu Sumamatu bin Usalin. Idan baka sani ba yaro, shine Sumama dan Usalin, malikul Yamama, sarki ne a garin Yamama. Wallahi in asabtumuhu bisu'in, dattijai suka ce wa matasa, wallahi idan kuka taɓo shi da wani laifi, kuka ɗan taɓa shi, kuka ɓata mai rai, qata'a qaumuhu annal mirata, mutanensa za su yanke mana abinci. Almira shine kalan abinci, nau'ukan abinci, amma dai galiban suna fasara shi da wake. An fahimci wannan ko? Za su yanke mana abincin da suke kawo mana, wa amatuna ju'an, za su kashe mu da yunwa. Duk abincin da ake ci a Makka ai ba noma ake ba, daga Yamama yake tahowa. Idan aka kashe musu ɗaya za a ƙare, to ina ga an kashe musu sarki, ai kaga ta ɓaci. Don haka da tije suka ce to ku bari. Shi yasa kaga a can ɓangaren yanzu masu ɗan shekara 60 wanda suka ga abin da suka gani suna nan suna jan kunne, amma matasa 'yan tsaraikunmu, an fahimta ai, su suna ganin cewa to fa a ba su sun ƙara yaɗuwa. Wanda ya ga yaƙi shi ya san yaƙi, wanda ya ga yunwa shi ya san yunwa. Ban tsammanin a samu ɗan shekara 50 zuwa 60 yana maganar Biyafara, ban tsammani. An fahimta ai. Sai yaran da ba su san yunwa ba sun fito bayan gida suna ganin wake, a lokacin kaga waken ai buwa ya yi, wasu duk ba yunwa ta kashe su ba. To mu je, ai ba yau ake sa yunwa ta kashe mutane. Akwai hanyoyi da yawa da za a yi wa mutum bulala kuma ta shiga jikin shi, ba wanda ya san ana bulala, sai dai da yake da Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace, ko ba haka Bahaushe ce ba? Inda muna da tsari mun wuce arena mu, da muna da tsari mun wuce a ci mutuncin mu, mu mun wuce haka. Allah bai aje mu gidan kaskanci ba. Duk mutumin da Allah ya bashi abinci, wannan mutum Allah ya girmama shi. Nan take dattawa suka ce to a shiga hankali.
Thumma aqbala alqawmu ala Thumama, mutane suka tinkari Thumama ba'da an a'adu suyufa, bayan an maida takubba, an maida wato abin nan, wato wukake, ila aghmadiha, zuwa cikin kube. Wa qalu, suka ce, ma bika ya Thumama? Yanzu sun koma wa'azi, tunda duka bai yiwuwa. Inda mai rauni ne irin su Bilal da su Ammar dan Yasir, sai a ba su kashi. Amma da yake babba ne, idan ana duka ko wanda ake duka. Suka ce, me ya same ka? Asabauta wa tarakta dinaka wa dina aba'ika, yanzu kai ka kafurta, ka bar addininka da addinin iyayenka? Faƙala, ya ce, ma sabautu, a'a, ni ban kafurta ba, walakin ittaba'tu khaira dinin, ai ba ku sani ba, ni na bi addinin gaskiya, ittaba'tu dina Muhammadin, na bi addinin Annabi Muhammad. Thumma ardafa yaqulu, ya ɗora yana cewa, uqsimu bi rabbi hadhal baiti, ya ku mutanen Qurayshawa, ku sani ina muku rantsuwa da ubangijin wannan gida, innahu la yasilu ilaikum ba'da audati ila al-yamama, idan na gama umarata na koma gari na Yamama, ba abin da zai ƙara zuwa muku habbatun min qamhiha, ko da ƙwaran wake guda, aw shay'un min khairatiha, ko dan wani ɓantale na abincin garin Yamama, ba na ƙara bari ya zo garinku, hatta tattabi'u Muhammadan an akhirkum, sai gaba ɗaya kun koma bin manzon Allah. In dai kuna son abinci, to ku bi manzon Allah. Kun gane irin wannan wa'azin? Ai kaga wannan shi da Albara'u dan Malik ai hannun riga ne. Shi wancan dan afafata ne kawai, ko ba haka ba? Shi kuma wannan me dan da'awa ne. To kowa da aikinsa, musulunci kenan. Ma za kaddamta lidinillahi, ko ba haka ba? Kowa na da rawar da zai taka a inda yake. Matsala shine ba mu samu tarbiyyar kowa ya yi aikin da zai yi a inda yake ba. Da mun samu wannan tarbiyya, kowa zai yi aiki a inda yake, iya abin da musulunci ke nema a wurinka, a inda kake zaka bayar, da wata matsalar ma ba za mu same ta ba. To amma da yake wani shi da kansa lalacewar ta kai har yana faɗa a baki cewa shi ba wakilin Allah da manzonsa ba ne, shi ba wakilin musulunci ba ne, shi wakilin kansa ne. Da kansa abun ya wuce cikin cikinsa har ya fito yana faɗi. To kaji, itamara Sumamatu Ibnu Usalin ala amri ko ala mar'a min Quraishin, a gaban Qurayshawa, ransu baya so. Sumama yayi umararsa a gabansu, idansu yana gani, kama amarahu Rasulu sallallahu alaihi wa sallam an ya'tamira, kamar yadda manzon Allah ya umarce shi. Wa zabaha taqarruban lillahi la lil ansabi wal asnami. Da ya tashi zai yanka, sai ya yanka don Allah ba don gumaka ba. Al ansabi wal asnam duk gumaka ne. Wa maza ila biladihi, ya koma garinsa. Fa amara qaumahu an yahbisul mirata an Quraish. Ya umarci mutanensa su riƙe hatsi, su riƙe abinci gaba ɗaya, kada a ƙara kai wa Qurayshawa abinci. Fasada'u bi amrihi, gaba ɗaya aka bi umarninsa. Wastajabu lahu, suka ansa masa kira. Wa habisu khairatihim an ahli Makka, suka riƙe alkhairinsu daga mutanen Makka. Akhadha al-hisaru alladhi faradahu Thumamatu ala Quraish yashtaddu shay'an fa shay'an. Ana nan yan buhuhuna da Qurayshawa ke da shi na abinci sai ya ci gaba da karewa kaɗan kaɗan. An fahimci wannan ai? Kaga kenan wancan takunkumi ya fara aiki shay'an fa shay'an, ko kaɗan kaɗan takunkumi na aiki. Fartafa'atil as'aru, sai aka waye gari farashi sai ya cillaye sama. Wa fashal ju'u fin nasi, yunwa ta yaɗu a cikin mutane. Washtadda alaihimul karbu, baƙin ciki ya kewaye, suka rasa yadda za su yi. Hatta khafu ala anfusihim wa abna'ihim, har sai da Qurayshawa suka yi tsoron kai lalle mutuwa za su yi, ƴaƴansu ma mutuwa za su yi, min an yi halaku ju'an, kada su mutu da yunwa. Inda zalika, a lokacin da bala'i ya kai bala'i, katabu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, to yanzu ya za mu yi? Dattawa suka zauna suka yi shawara, suka ce wannan dai Muhammadin da kuka kora, to shi ne zai zama muku mafita akan wannan bala'in. Ku rubuta wasiƙa ku roƙe shi, can za ku samu mafita. Ya kai yanzu da musulmi za su girmama shugabancinsu, a ce idan sarkin musulmi ya ce kada mu fito daga gida, duk kada mu fito. Idan ya ce kowa yi kaza, duk mu yi, ina mai tabbatar maka shugaban ƙasa tsoron sarkin musulmi zai ji.
Ba a samun wani shugaban ƙasa ko wani ɗan majalisa ko wani ya ce yana kiran sarkin musulmi, bai isa ba, saboda ya san cewa duk da sarkin musulmi ya ce ya sauka a kujerar shi, sauka zai yi. Yana gida in ya ba da umarni, ai shi kenan sai bi, tunda shi ke da majority a ƙasa. Shi da in ya ce su fito kan titi ba za ta kwashe lafiya ba, kuma kowa ya san haka. To kaji, nan take aka ce a rubuta manzon Allah wasiƙa, a nemi taimakon manzon Allah. Suka rubuta wasiƙa suna cewa inna ahadana bika, mu dai sanin mu da kai ya Muhammad, annaka tasilur rahima, kai mutumin kirki ne wanda ke sada zumunci. A kaga su sun sada zumuncin ko? Kai mutumin kirki ne mai sada zumunci, wa tahuddu ala zalika, kuma kai mai kwadaitarwa ne akan a sada zumunci. Ai kaga wannan ma ɗaukaka ce, arne da kanshi ya zo yana ce manzon Allah mutumin kirki, ko da ba zai bi ba. Haka suka rubuto manzon Allah suka ce kai mutumin kirki ne wanda kake sada zumunci kuma kana kwadaitarwa. Wa ha anta kada qata'ta arhamana, amma yau gashi manzon Allah ka yanke mana zumunci. Faqatalta al-aba'a bi sayfi, an zo yaƙi ka kashe iyaye da takubba. Wa amattal abna'a bil ju'i, yara kuma ka kashe su da yunwa. Yaya aka yi haka? Wa inna Thumamata ibn Usalin, almajirinka ɗalibin nan naka Thumama dan Usalin, kada qata anna miratana, ya yanke mana hatsi, ya yanke abinci. Wa adarra bina, ya cutar da mu. Fa in ra'aita an taktuba ilaihi, idan ka ga dacewar ka rubuta ka roƙe shi, ko ka rubuta ka bashi umarni an yaba fa ilaina bima nahtaju ilaihi, ya turo mana abincin da muke nema kada mu mutu, faf'al, ka aikata, taimaka mana ka yi haka. Fa kataba alaihi salatu wa salamu ila Sumama, manzon Allah ya rubutu zuwa ga Sumama bi an yutlika lahum miratahum, cewa ya sakin musu abinci. Fa atlaqaha, Sumama ya bi umarnin manzon Allah ya sakin musu abinci. Nan ba sai na dogon bayani ba. Waɗannan mutanen masu surutun man fetur, wallahi jama'a, ba faɗa ba zagi, idan aka yi maganin su wasu abubuwa ba a kai musu sai sun shiga hankalinsu. Eh? Ai mutane kala biyu ne Alkur'ani ke ba mu labari. Akwai wanda in ka bashi haƙƙinka Allah ya ce yu'addihi ilaika, ya san haƙƙinka zai dawo maka da shi, in ji Allah. Daga ciki akwai wanda in ka bashi la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'iman. Allah ya ce sai ka mai tsaye ka nuna da gaske kake yi kafin zai baka haƙƙinka. In ji Allah yake faɗin wannan, wanda ya halicci mutum ya san halin mutum. Waɗancan mutanen halin Yahudawa gare su, yadda ka san ba Yahude da taurin rai haka suke. Sun cika garinmu ko ina da kasuwanci, mun ƙyale su, ko ina da gine-gine, mun ƙyale su. Amma wurinsu kai baka isa ka samu shago ba. A nan ma sun zo sun yi dominating abubuwa, duk abin da ka sani sun kifa ciki. In dai ba su zalunce ku ba to ba a zama lafiya. Waɗanda ake tsammanin za su yi hankali a cikinsu su ne 'yan siyasar su, tunda su suna zuwa yawo suna ganin duniya. Wani bai san ko ina ba can, amma su ai suna yawo suna ganin duniya. To sai aka wayi gari 'yan siyasan cikinsu su ce sun yi zama suna cewa gwamnati a raba arzikin ƙasa, a kwashe kashi 65 a ba su, 35 a raba ma waɗancan na yamma, a kawo arewa duk a cikin 35. To a watse man kowa ya kama gaban shi. Ko ba shine ba? Mu ci abincin mu, man fetur da muke nema kullum mu addu'a mu samu man fetur na motocin mu, ba mu neman mu dogara da man fetur dan bai da tabbas. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arziki yana abu uku: noma, kiwo, kasuwanci. Ka je ka kama rudani abin da kake tsammani man fetur ɗin ma da ya faɗi a banza a kasuwa. Wallahi jama'a mu shiga hankalinmu, mu koma ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu a kansa, kuma Allah ya ɗora mu akan alkhairi. To kaji, inda ana da tsari da shugabanci, da an ga mutum da kwantunan tumatir a ce zo nan ina zaka je, ce zan kai can, a ce to kuma an fahimta ai. A waye gari ana sai da tumatur ɗaya, gara ka sai lita 50 da ka sai ƙwarar tumatur. A lokacin sai kaga an zo ana roƙon sarkin Kano da sarkin musulmi, an zo ana roƙon sarakunanmu. Eh? Nan za hannan za a aiko a zo a roƙi sarakunanmu. Amma mutanenmu da kwaɗayi ana kashe ku, ana wulaƙantar da ku, da yake ba mutunci sai mutum ya kwasa ya can wurin. Ba shugabanci. Dama shugabancin mu na addini ne. Da Bature ya zo ya lura da mu sai ya raba ɗan siyasa daban bai ƙarƙashin kowa, ya rena kowa, shi kuma ke da kuɗi a hannu, shi kuma liman a gefe ɗaya shine liman, shi ke da hankali da tsari, bai da kokobo. Ato mai kuɗin a hannu Mai mulki a hannu ba hankali. Ko kuna fahimta jama'a? Shi kuma wanda yake da saiti da yadda zai yi ba ko kwabo. Kuma suka hana a yi aiki tare. Da an ga limamai da malamai da misali da 'yan boko da 'yan siyasa za su samu haɗin kai, sai a jeho wani abin da zai sake raba su, kafin su ƙara haɗewa kuma sai an daɗe. Mu dai wuce wannan. Jama'a, lokaci ya yi kuma ga saura shafi ɗaya. Zalla Sumamatu bin Usalin, Sumama dan Usalin ya ci gaba da zama, mamtaddat bil haya, gwargwadon yadda rayuwa ta tsawaita gare shi. Wafiyan lidinihi, yana mai cika alkawarin da ya ɗaukar wa addini, hafizan li ahadihi, li ahadi nabihi, ya tsare alkawarin da ya ɗaukar wa manzon Allah. Falamma iltahaqa rasulu alaihi salatu wa salamu bir rafiqil a'la, a lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koma ga Allah, wa tafiqa al-arabu yakhrujuna min dinillahi zurafatin wa wahdanan, Larabawa suka ci gaba da fita addini ƙungiya ƙungiya da ɗai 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 ɗai. Wa qama Musailamatul Kazzabu, Musailamatul Kazzab mun ji shi a baya ko, fi Bani Hanifa, a cikin Bani Hanifa ya taso, ya da uhum ilal imani bihi, yana kiransu shi ma ai imani da shi a matsayin mai annabi. Wa kafa Sumamatu fi wajhihi, Sumama na cikin waɗanda suka yi fito na fito da shi. Musailamatu sarki ne, shi ma Sumama sarki ne, ya ce baka isa ba. Yayi fito na fito saboda me? Musulunta shi ta gaskiya ce. Wa qala liqaumihi, ya ce wa mutanansa, ya Bani Hanifa, ya ku Bani Hanifa, iyyakum wa hadha al-amr al-muzlimi, ka shedinku da wannan al'amari mai duhu, shine mai bin Musailama, al'amari ne mai duhu, allazi la Nura fihi, wanda ba haske a cikin shi. Innahu wallahi la shaqa'un, bin wannan Musailama wallahi taɓewa ne. Shaqa'un katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum, taɓewa ce Allah ya ɗora ma duk wanda ya yarda ya bi shi, wato daga cikin ku. Wa bala'un alaman ko alaman lam ya'khudh bihi, sannan jarabawa ce ga duk wanda bai yarda ba. Thumma qala, ya ce, ya Bani Hanifa, ya ku Bani Hanifa, la innahu la yajtami'u nabiyyani fi waqtin wahidin. Ba yadda zaka ce annabawa biyu a lokaci ɗaya, wancan na kira, a'a, bai yiwuwa, annabawa biyu daban-daban ba zai yiwu ba. In ma za a yi tare ai suke zuwa ko. Wa inna Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la nabiyya ba'dahu. Muhammad shine manzon Allah wanda ba wani annabi bayansa. Wala nabiyya yushraku ma'ahu, ba wani annabin da za a haɗa shi su yi aiki tare da shi kamar yadda aka samu Annabi Musa da Annabi Haruna, ba wannan wanda za a haɗa shi tare da manzon Allah. Thumma qara alaihim, ya karanta musu Hamim tanzilul kitabi min Allahi al-aziz al-alim, saukar da littafi daga Allah wanda yake mabuwaye masani, gafiriz zambi, Allah mai gafarta zunubi, wa qabilit taubi, Allah da yake karɓan tuba, shadidil iqabi, ma'abocin wato uquba, zai tauli, wato wanda shine ma'abocin kamu, la ilaha illa huwa, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, ilaihil masiru, makoma gaba ɗaya tana ga Allah. Ya karanta musu suran ne kacokat da abin da take ciki na sako da ke tabbatar da manzancin manzon Allah. Sun magala ya ce, wannan magana da kuka ji, aina kalamullahi hadha min qawli Musailama. Yanzu ku auna wannan magana ta Allah da aka ce gafiriz zambi wa qabilit taubi, ai kaga wannan magana ce da akwai hankali cikinta, mai gafarta zunubi, mai karɓan tuba, ma'abocin ukuba, kaga magana ce. Amma shi maganan Musailama ya za ku haɗa ta da wannan? Ya dibda'u niqimatu naqin, wanda yake cewa ya kai kwaɗo, duk aman da za ka yi kwaɗo ka yi amanka, lashara ba tamna'in, ya ke kwaɗo ba za ki hana sha ruwa ba, walal ma'a tukaddirin, kuma ba za ki ɓata ruwa ba. Misali dan ka zo kana ce min kwaɗo ya kai kwaɗo, ai kaga kai ne kwaɗon ne, ba abin da zan gane. Amma Allah ya zo ya ce tanzilul kitabi, kaga yanzu an maka magana akwai littafi, min Allahi, kaga akwai wa Allah, ala azizi har da zuwa, kaga ai abin da kaji ka san wannan magana ce. Na farko dai ga tsari, ga daɗi, ga kyau, ga fasaha, ga ma'ana. Amma ka zo kana kwaɗo kuma a bika akan wannan, aka samu sama da mutum 40,000 suka yi da za su mutu akan wannan magana kwaɗon. Idan mutum ya zo da ɓanna hana shi ake, idan in ya yaɗa ta kowa zai halaka. Sun makala ko wato sun man haza Biman baqiya alal islam min qaumihi, sannan shi Thumama ya tafi da duk wanda ya rage akan musulunci bai yi ridda ba cikin mutanensa. Wa madha yuqatilul murtaddina, ya zama yana yaƙan wanda suka yi ridda, jihadan fi sabilillah, jihadi saboda Allah, wa ila'an li kalimatihi fil ard, da kuma yaɗa zancen Allah a bayan ƙasa. Jazallahu Thumama bin Uthalin anil islam wal muslimina khairan. Allah ya saka wa wato Thumama game da musulunci da musulmi alkhairi mai girma.